Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau na karɓi baƙuncin yayana Barista El Zubair Abubakar, sanannen barista a ƙasa Najeriya ko in ce duka Afirka, wanda masani ne gwargwado musamman ga abin da ya shafi al'amuran yau da gobe da kuma dokoki na ƙasa. Da akwai tambayoyi ranar Lahadi da ta gabata, akwai tambayan da aka yi mun. To tattare da wannan tambayan guda ɗaya akwai wasu tambayoyi guda biyu wanda na ga sun yi kamaceceniya da ita. Amma za mu fara da tambayar da nake so yin barista a yanzu. Masoya ne guda biyu. To muna so mu ji a tsari na dokar ƙasa, to ɗayan babban mutum ne akan ɗaya a tsari na ƙasa.
Na'am.
To cikin rahamar Ubangiji sai ya turo da saƙo, sai ce salam wane, za ka ga saƙo insha Allahu. To da wannan magana da shigowar saƙo ɗin, to shi kuma sai ce masha Allahu, na gode sosai sa. To da shigowar saƙon nashi na rubutu da shigowar abin da yake nufin ya aiko da shi, duka minti 5 ne.
Minti 5.
Eh, to bayan haka dai, to can sai kuma bayan kusan ƙarfe 10 da minti 5 sai wani ya kira shi daban. Yana da alaƙa da wancan ɗin.
Ƙwarai kuwa.
To shi ne da ya kira sai yake cewa shi ne wane wanda yake a madadin wane.
Ƙwarai kuwa.
Saƙon nan da aka turo ga adadin da aka yi nufin a turo, ba wannan adadi ba.
Ƙwarai kuwa.
To shi kuma yanzu wajen tsakanin turo da saƙon da kuma kiran waya daga wancan na daban ɗin nan wajen awa 2 ne.
Awa 2.
Awa 2 ke tsakani.
Ƙwarai kuwa.
To lokacin da wannan saƙo ya shigo, shi kuma yana da manufofinsa da yake da su, ko ya saba hidima ma masu abubuwa da dama haka.
Eh, musamman ga azumi.
Ga azumi, to akwai su harkokin su ciyar da itikafi da abin da ya kamata wannan da sauran abubuwa. Sai ya ɗauki kuɗi ya ce a je a sasso wa'annan kayayyaki daga ciki.
A ba mutane.
A wanda za a yi dafa ana ci da masu abubuwa haka da kuma wanda za ka babbada. To daga cikin dai kusan rabin kuɗin an kashe su a cikin awa 2n nan. To lokacin da suke da'awar misali a dawo da kuɗi, ga adadin da za a ɗauka, ga abin da za a dawo da shi, sai zama an kashe rabi na daga kuɗin.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu abin tambaya a nan, a tsari na doka na ƙasa, kafin mu shiga fanni na addini, yauwa, irin wannan idan ya faru, menene mahanga? Domin masoya ne, ba ha'inci ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh, su a ce wasu sun yi kuskure, akwai yadda shi ya tsara da kuma abin da Allah ya kaddara.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Dai abu biyu ne ya faru.
Mutum ne ya so ya aiko da wani adadi ne na kuɗi, sai aka aiko da abin da ya fi adadin da ke ran shi.
Yake ran shi.
Eh, na gane abin da kake nufi.
To wannan shi ne ainihin abin da ya faru.
Ok, haka.
Eh, to shi ne ban sani ba a tsari na ƙasa irin wannan in ya faru akwai wani tanadi na doka ne ko a'a sai dai yaya?
To, ka san dokokin ma suna bin addini ne. Ko dokokin Turawan ma suna bin addini ne. Addinin Musulunci shi ne tsara dukkan dokoki. Amma Turawa sai suka zo suka gyara wasu dokokin don su barranta da Musulunci. Don haka dokokin na Musuluncin sai dai a yi bayani mai zurfi a addinin Musulunci tun da nan ne tushe. Amma shi kuma na Turawa a rubuce yake. Amma kamar yadda ka ce ɗin nan, in dai haka ya faru, da farko ba abin rikici ba ne.
Na'am.
Eh, saboda alakar da ke tsakaninsu.
Alaƙar da ke tsakaninsu.
Na abota, na 'yan uwantaka, na aminai.
Na'am.
Saboda waɗannan abubuwan ne suka sa aka turo kuɗin.
Na'am.
Ba bashi ba ne.
Ba bashi ba ne.
Ka gani ko? Ba wani kuɗi ne wanda aka ce an turo a yi kaza ba. An turo ne ga wanda aka tura mashi ya yi hidimarsa.
Na'am.
To kuma tunda ba a faɗi adadin kuɗin tun farko ba.
Ko da an turo da receipt, na abin da aka turo.
Na Na abin da aka turo.
Da kusan awa 2.
Yawwa, to.
Shi ma na alamun cewar ga abin da aka turo.
Ƙwarai kuwa.
To sai can daga baya ina ganin ko wai daga ko godiyar da yayi ne. Sai kamar ta yi ishara.
Sai an karar da shi.
Cewa a'a, ya kaman ko to ko an hidimta ne gwargwado. Ka gane
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sai ya ankare kuma ya ce kuɗin ba haka ba ne.
Ba haka ba ne, na'am.
So da yake ba wai ba ha'inci ciki.
Babu.
Kuma ba na kasuwanci ba ne, ba bashi ba ne.
Amintaka ne ya sa aka ba da kuɗin, kuma an ba su ne kawai ga wanda aka ba ɗin ya yi hidimarsa, ba wai da wani dalili ba.
Babu dalili.
Shi dama an ba shi ne ya sarrafa su yadda yake so. To shi kuma da aka ba shi kuɗin, tunda ba a lokacin da za a tura ba a ce kaza ba ne. Wataƙila da an ce kaza zan turo, in ya ga abin da ya fi haka zai ce, "A'a wane, ka turo abin da ya fi haka ba, ga sauran ragowar kuɗin."
Gaskiya ne.
In ya so ya ce, "A'a, ƙara akan wancan, ko kuma ka tura mani kuɗin." To duk kaga waɗannan duk ba a yi su ba.
Ba a yi su ba.
So abin da ya kamata a yi, tunda ba abu ne na rigima ba, abin da za a yi sai a yi mishi bayani, shi wanda ya turo kuɗin, cewa ga abin da ya faru tsakanin lokacin da ka turo wannan kuɗi da hidimar da muka yi da kuɗin, wallahi ga abin da muka kashe cikin kuɗin, yanzu abin da yake raguwa kaza ne. Sai a ce, "To ka yi haƙuri, ba za mu iya ce ma waɗancan mutane kuma su dawo da abin da muka hidimta musu ba." Sai a ba shi haƙuri, a samu daidaito tsakaninsu.
Tsakani,
Watakila ya ce, "Ni ma waɗannan kuɗaɗen na turo su ne saboda kaza da kaza da kaza, na yi niyyar kaza da kaza da kaza ne." Abin da zai fi kyau, lafazi mai kyau, a samu daidaito.
Daidaito,
Kar a yi rikici ko wani abu. Tunda ko an je ga shari'a, ba na son in faɗi wannan don kar a ɗauka cewar ina son in haddasa rigima ne tsakaninsu, amma yana da kyau in faɗa.
Wani
Ko da an kai ga shari'a, waɗannan kurakurai da aka samu da abin da ake kira gaps, alƙali zai fi ba da ƙarfi ne akan aje a sasanta, maimakon a yi shari'a.
Maimakon a yi saɓani, a yi shari'a da To Alƙali, barista, akwai waɗanda za ka ga mutum ne zai sayi kayanka.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Misali, zai tura maka 20,000. Ya ga kaya ne ya siya a shago ko kuma a intanet da ake kasuwancin zamanin nan. Kayan 20,000 ne ya siya. Amma da ya tura 20,000, mistake sai tura 200,000. To da ya tura 200 nan, sai daga baya ya ankare. So a dubu fa ishirin na sai kayan, yanzu kuma na tura 200,000. To kaga a nan zai sanar ma shi wancan, na turo maka kuɗi fiye da abin da na siya, ina so ka dawo man da kuɗi na.
Ƙwarai kuwa.
To a nan wurin wasu suna dawowa da su.
Wasu ma za su kira ka su ce ga kuɗi ka turo ya fi ƙarfin abin da muka yi magana a kai.
Eh, ni kaina ɗin akwai lokacin da na sai abu, sai na ce yarinya ta tura saƙo.
Ƙwarai kuwa.
Da ta tashi tura, sai ta tura kuɗin sau biyu.
Ƙwarai kuwa.
Da na je shi wannan sai ya ce, "Malam, ai ba zan ci kuɗin ka ba domin sau biyu ta turo da kuɗi."
Ƙwarai kuwa.
Sai ya dawo da kashi guda ɗaya. To a irin wannan bagire, menene mahanga da tsari a ciki? Kuma in aka samu kuskure mutum ya ƙi dawowa da wannan kuɗi, to menene shi kuma tanadi a kansa?
To ka san harkan kuɗi yanzu ya ɗan canja. Tunda akwai kuɗin da ake yin shi yawanci online. Bankuna ma yanzu akwai bankuna online. Don hakan aka samu wannan, aka ce ma mutumin ya dawo da kuɗin, ko kuma ba a iya samun shi ba a ce ya dawo da kuɗin. Yana da sauƙi in an tura kuɗin ne ta hanyar commercial bank, wato bankunan da muka san su, irin su UBA, irin su First Bank, ire-irensu, saboda suna da address kuma suna da data na dukkan waɗanda suka buɗe account a wajensu.
Ire-iren.
To abin da za a yi kawai shine sai a yi complain masu bankin cewar ranar kaza na yi ciniki kaza, na tura kuɗi kaza, amma bisa kuskure, ya kamata a ce wanda na tura ma kuɗin ya dawo mani da kaza a cikin kuɗaɗen da na tura mashi. To su banki za su buɗe kwamfuta su duba, za su ga movement na kuɗin, za su tabbatar. To abin da za su yi, za a kira shi wancan mutumin cewar ga abin da ke faruwa, ko ya dawo da kuɗin kai tsaye, ko kuma su banki in wani kuɗi ya shigo cikin account ɗinsa a maido ma da kuɗinka.
Kuɗinka.
Wani lokaci ko yana ajiya a wata bankin ne, a wani bankin ne daban ba wannan ba, akwai abin da ake kira BVN. BVN guda ɗaya ne, ko da mutum yana da account 10 ne. BVN ɗin nan yana amfani a dukkan bankunan. Don haka ko da wani bankin ne daban ya yi wannan ajiyan, ko kuma kuɗinsa suka shigo, za a iya jaye kuɗin a maida ma wannan mutumin da ya yi complain.
Eh, na'am.
To akwai bankuna online, su ne suke da matsala, saboda wasu ma ba a san address ɗinsu ba.
Amma ana tafiyar da hulɗa na kuɗi ta hanyar su. To in haka ya faru, mutum zai je kotu ne. In ya je kotu sai ya faɗi complaint ɗin shi. To za a baka takarda, wani ana ce mashi affidavit, sai ka sa hannu a kai na maganganun da ka yi. To sai a ba da oda. Odan da za a bayar, za a bayar ne ga bankin, kowane branch ɗinta da kuma inda aka yi wannan transaction ɗin. Misali mu ce kamar a POS ne, shi ma za a shigar da shi ciki. To ta wannan hanyar za a jaye kuɗin, a dawo maka da shi.
Za Kuɗin, na'am. To akwai kuma wani ƙalubale da wasu ko da niyya ko kuma da rashin sani ko kuma da son zuciya. Haka kawai mutum sai ya tashi sai ya ga kuɗi, bai san wanda ya turo da wannan kuɗi a cikin account ɗinsa ba.
Kuɗin ba. Ƙwarai kuwa.
Shi bai je ƙorafi ga banki ne cewar na ga kuɗi an turo min a cikin bankin nan naku a account ɗina ba. Daga ina ne? Bai ƙi yin wannan. Sannan bai je kuma ya kai ƙara a wurin hukuma ba.
Ƙwarai kuwa.
Cewar ga wani kuɗi ya shigo account ɗina, ban san daga ina wannan kuɗin yake ba.
Kuɗin yake ba.
Da ƙarshe in ba a yi sa'a ba kuma sai ya je ya bi ta kan kuɗin. Ba tare da binciken kuɗin daga ina suke ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To idan ƙilan bincike biyo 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 aka gano inda kuɗin suka fara, ba mamaki su kuma da turo kuɗin bisa kuskure namba guda ce aka kuskure sai kuɗin ya faɗa a account ɗin shi.
Ƙwarai kuwa, sai ya faɗa a wani wuri. Ƙwarai kuwa.
To a irin wannan idan ya faru, barista, wani kira ne za ka yi ma duk wanda ya ga account ɗin shi da kuɗin da bai san ko daga ina suke, bai san kansu ba, me ya kamata ya ya kauce ma shiga ƙalubale na hukuma?
To dama a hukumance in mutum ya yi haka ana ɗaukan shi maha'inci ne.
Maha'inci.
Eh, mutumin da ya yi wannan. So abin da za a ɗauka shine baka da gaskiya. Tunda har ka ga kuɗi kuma baka zo kai report ba.
Ba kai report ba.
Eh, wani lokaci akwai za a tura kuɗi kuma mutumin yana rubuta sunan shi, so kakan iya sanin inda kuɗin ya fito.
Ya fito na.
Eh, wani kuma kuɗin zai shigo ne kawai sai dai ka ga wasu lambobi wanda baka san ko daga ina ne ba.
Ko daga ina ba.
To amma a dukkan biyun, in ka san wanda ya tura, kana iya kiran shi kai tsaye. Ka ce wani ga kuɗi ka turo kuma gashi gashi ban san dalili ba.
Ba sai na.
Zai ce to ga account number, ka tura mani kuɗina. Wani kuma tun da ba lamba, abin da ya kamata ka yi shine ka koma bankinka. Tun da ta bankinka aka turo kuɗin.
Aka turo, na'am.
Sai ka ce musu ga wani kuɗi a banki na gani, ban san ko daga ina ne ba. Su za su yi checking su ga kuɗin ko daga ina ne. To su kuma za su kira, za su faɗa ma mutumin ga wani kuɗinka ya zo ya yi complain ya yi kaza, yanzu za a maida ma kuɗinka. To kaga ya zama straight transaction. Wancan bai cutu ba, kai ma baka cutar da shi ba kuma baka cutar da kanka ba. Amma in mutum ya riƙe kuɗin har ya fara amfani da shi, in aka zo aka gano daga baya, to za a ɗauka shi mazambaci ne.
Mazambaci.
Eh, bai da gaskiya. Don haka in aka yi tracing, da farko za a sa shi ya biya kuɗin, amma ba zai tsaya akan wannan ba. Za a kai ƙaran shi kuma 'yan sanda cewar ya yi zamba cikin aminci da cuta.
Da cuta.
Eh, to shi kuma ba maganan kuɗi ake ba, ana maganan ne a ɗaure shi don wannan laifi da ya yi.
Don wannan laifin da
So kiran da za mu yi ma mutane, duk da muna cikin wahalhalu da yawa kuma akwai ƙarancin kuɗi, muna fama da yunwa, muna fama da fatara, har da haka abin da ya fi kyau shine in mutum ya ga irin wannan yanayi ya yi ƙoƙari ya bi abin da dokokin nan suka ce, kar ya bi son zuciya, ya bi abin da dokoki suka ce, saboda kowa ya san abin da yake shine daidai.
Suka tsara.
Kowa ya sani.
Kowa ya sani.
Amma dai kawai zuciya ne wani lokaci sai ya ɗibi mutum, sai mutum ya yi abin da ba daidai ba.
Daidai ba,
Eh, saboda biyan buƙata. Eh, amma mutane sun san abin da yake daidai.
Eh, to alhamdulillah. To kenan yanzu ba mamaki wani wanda ya turo kuɗin ba da kuskure ya yi ba. Shi asalin wanda ya turo irin kamar wa'annan kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Yanayi na yadda za a ci hukumomi suna bibiyar lamuran kuɗi, wani na isawa sai bayan kwana 2 in ya ga kamar cewa bai ji wani ƙorafi ko wani ƙalubale, sai ce wani ba ga na turo maka da kaza ba.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana kamar yayi wata emergency ajiya ma yana neman in wani abu bai biyo baya ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya bi kuɗin shi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ana samun kamar irin wannan son zuciya yana iya faruwa fa, ba mamaki.
Ƙwarai kuwa.
Duk da haka da in mutum ya samu irin wannan, ko ta wani hanya ne ya kai Ya sanar da hukuma.
Ya sanar da hukuma. Amma in mutumin da ya turo kuɗin wanda ka sani ne, ka san na gode, thank you, yana da kyau sosai. Godiya ga mutumin da ya maka alheri. Kamar yanzu a ce ina zaune sai in ga kuɗi a account ɗina, sai kuma na ga reading na wanda ya turo kuɗin. Abin da ya fi kyau shine sai in kira shi in na san shi, in ce, "Wane, na ga saƙon da ka turo mani, na gode sosai." Kaga tun daga wurin za ku clarify.
Gaskiya ne.
In ka ce ka gode, to ko da yana da wata niyya a ran shi na a dawo da kuɗin, wannan maganar da ka yi na godiya tana iya katse dukkan wani niyya da zai yi.
Gaskiya ne.
Akwai wanda zai tura maka kuɗi, in ka ce, in kai shiru ba tare da ka nuna godiyan ba, to gobe ko ya niyyar ya yi alheri, ba zai tuno da kai ba.
Gaskiya ne.
Don haka mutane su koyi mu'amala na godiya, na gaisuwa, na appreciating abubuwan da wani zai maka wanda yake alheri ne. In muna haka, duk abubuwan za su zo mana da sauƙi.
Da sauƙi.
Eh, amma ba kyau mutum ya tura maka saƙo, ko da ba na kuɗi ba ne, ka nuna kamar wani abu ne na ta dama da dole sai ya maka ba tare da ka nuna godiya ba. Godiya yana da kyau sosai. Kuma na ji malamai kuna cewa ma in Allah ma ya ce in ka gode mashi zai ƙara maka. Ka gani ko? To kuma Annabi ya encouraging mutane sallallahu alaihi wasallam cewar su riƙa mu'amalantan 'yan uwa cikin aminci da kuma kyakkyawan manufa. Eh, to yana da kyau irin waɗannan.
Alhamdulillah.